Fa innaha a'zamul masa'ib, ya tuna musiba mutuwata, saboda musibar mutuwata ta fi kowace irin musiba girma, in ji manzon Allah. Domin duk wa'annan abin da ke faruwa a zamanin nan da fitintunu, sanadin rasuwar manzon Allah ne. Dan da manzon Allah yana nan, wallahi da duniya bata shiga irin wannan hadan ba. Ba musulmi ba, kafiri ma ya shaida haka, sun shaida cewa in annabi na raye duniya ba za ta shiga wannan rikicin ba. Shi yasa annabi ya ce duk mutumin da zai tuna damuwar da ya shiga, to ya kwatanta damuwar rashi na da damuwar da yake ciki, damuwar rashi na tafi damuwarsa girma. Sai da sahabbai suka koma ba su da control lokacin da manzon Allah ya rasu. Haka suka ce sai da muka koma kamar tuma a kai, su ɗebo dare ba su san ina za su je ba. Ka san tamakai in suka ɗebo dare, in suka bi nan layin, to in ɗaya ta yi haka kawai, to ko ina za a je ko a tafi. Sahabbai suka ce haka baka zama ba mu da control, kowa kan shi ya buga da rasuwar manzon Allah, kowa ya shiga damuwa da firgici da rasuwar manzon Allah, saboda kowa ya rasa ina ta ina ma za a faru rigima. Kuma a wannan lokacin Allah ya jarabci musulunci da wasu mutane, aka dinga ridda ana fita addini. Mutane suka dinga fitan bindiga suna ridda tunda manzon Allah ya mutu sun ba addini. Sannan kuma bayan haka wata musiba ta sake kunnawa, suka dinga cewa su kuma annabawa ne, annabi ya rasu su ne sababbin annabawa. Sai da aka samu annabawa nawa? Sayyidina Abubakar ya yi ƙoƙari. Ƙoƙarin da ya shi na Aisha take cewa sai da nauyi ya saukan masa ta responsibility kansa, ta ce inda za a ɗora ma wani dutse wannan responsibility ɗin sai ya dagargaje. Amma Abubakar ya ɗauki wannan responsibility ɗin. Ya za rabu da mutanen suke cewa ya kamata Ali ya kamata ya zama khalifa, ya kamata Umar ya zama, ya kamata kaza kaza. Ko misali wannan fa shugabancin ba ta yara ba ce. Su wayannan fa duk shekarunsu a wannan lokacin duk suna ƙasa ƙasa ne ba. Shi sai na Ali matashi ne ma lokacin, ina zai iya da wannan rikicin? Sai da sayyidina Abubakar ya saita komai saboda zaman shi da manzon Allah ya sa ya samu gogewa ta lamura. Sai Allah ya taimake shi ya saita komai yadda ya kamata, kuma duka shekara 2 yayi Allah ya karɓi ransa. Sannan sai Umar ya ɗora, shi ne wajen shekara 10 yana jagorantar lamuran musulmi. Musibar mutuwar manzon Allah ita ce ƙarshen musiba. Da haka duk wanda ya zo yana maka kukan makoki cewa wani ya mutu dole a mashi kukan makoki duk shekara-shekara, a ce Sayyidina Hussein ya mutu ku zo mu taru mu zaman makoki, wallahi mutuwarsa ba ta kai musibar mutuwar manzon Allah ba. Haka annabi ya faɗa. Mutuwar Sayyidina Hussein ba ta kai musibar mutuwar manzon Allah ba, bare har a ce ya cancanci zaman makoki sama da manzon Allah in ma addini ne. Bare ba addini ba ne shi ba. Amma kullum za a ga ana gewaye gari ana damun mutane, wayyo Husaini, wa Husaina, wa Hassana, wa Fadima, wa Zahara, wa kaza, wa kaza. Wai da an shiga dima, wai Sayyidina Husaini ya rasu, an kashe Husaini. Manzon Allah gashi sai da Nana Fatima take lokacin da annabi ya rasu ta kiɗime. Sahabbai bayan an zo aima annabi wankan gawa, an zo an sa annabi a kabarinsa cikin ɗakin Nana Aisha. Sahabbai suka mishi jana'iza, suka rufe annabi sallallahu alaihi wasallam cikin makwabcinsa. Da suka dawo, Nana Fatima tana kallon su suna dawowa, ta ce wai me hakun rufe manzo Allah? Suka ce eh. Yanzu ku hannunku bai iya janyewa ba har kuka iya rufe annabi? Hannunku bai iya muku inkari ba kuka iya rufe manzo Allah? Sai ta fashe da kuka. To ƙarshen soyayyen kenan. Kaka wannan rigingimin da kuke gana da fama da shi, kai dan baka san waye manzo Allah ba ne.